Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba. Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba. Wani gani ake yi gare ki, wasu kuma suke.
Sweet honey, lafiya har yanzu ba ka yi bacci ba? Ga idanuwanka sun ɗan kukumbura. Ba dai zazzaɓin ba ne ya tashi ba ko?
Ke ce mara lafiya. Na ce ke ce mara lafiya. In ba wanda ba ta da lafiya ba, ki tafi gidan biki in kira ki har sau huɗu ba za ki ɗauki waya ba. Kuma ki zo ki ga miss call ɗina ba za ki kira ni ba. Daga baya in kira waya ma kashe. A wannan ke ce mara lafiya. Dan Allah ki duba agogo. Yanzu ƙarfe nawa? Wai don Allah Zura, me kika ɗauki aure ne?
Ya kake magana na Abbas kamar kana sarki na ne? Ka san fa inda fa na je fa. Biki na je, kuma wannan biki biki ne fa na gidanmu.
Amma yanzu ne ya dace ki dawo gida daga gidan biki? Ai ba za ki ga laifin hakan ba. Saboda baki san darajar aure ba. Ina matsayin mijinki amma har yanzu ban taɓa samun farin ciki na aure ba.
Oho, yanzu na fahimci abin da kake nufi. Dama idan biki na gidanmu ne, shikenan ba ni wani kwanciyar hankali. Inda bikin gidanku ne ba abin da zaka ci, hankalinka kwance, lokacin da na ga dama zan dawo. Amma idan bikin gidanmu ne, shikenan maganganu kala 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 sai shiga tsakanina da kai. To ina so ka gane wannan biki biki na gidanmu ne. Kuma a gidan namu ma kusan ni ce babba, kawo ko ni ce amara ƙirjin biki. Dole ne sai an gama duk wata hayaniyar biki na gida in same ka. Haba dan girman Allah, wannan irin namiji ne wannan. Ka Allah na gode maka. Mutum mita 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 baka gajiya? Magana bai kai ya kawo ba, mita mita mita. Wai yaushe zaka daina wannan mitan naka ne fi sabilillahi? Irin rayuwa ce da ka Allah na gode maka da ka haɗa da wannan miji. Haba dan girman Allah.
Zuwa! Zuwa!
Honey, lafiya kake min irin wannan kira haka?
Ban ga breakfast ina ba ne akan dining.
Oh my goodness. Ka duba fa lokaci fa ka gani fa. Muka tafi na yi latti. Wallahi ba ni da time da zan yi maka breakfast sai a yanzu. Sai dai ka yi haƙuri.
Zuwa! Yanzu kina nufin ki ce min aikinki ya fi aurenki muhimmanci kenan?
Of course not. Abbas, ba haka nake nufi ba.
To me kike nufi?
Ina so ka fahimce ni. Aiki na, aiki ne fa na ceton rai. I have to be punctual. Sai dai ka yi haƙuri don Allah don Allah.
Dakata malama, kar ki fake da aiki kina rena min wayo.
Kullum da na magana kice aiki, aiki, aiki. Na lura tun da muka aure da ke baki da lokaci na gidan nan. Da na yi magana sai ki fake da aiki, aiki, aiki. Wani irin aiki ne da zai hana ki lura da mijinki? Na tambaye ki.
Look, Abbas, I'm very sorry. Sauri nake yi, lokacin ya riga ya ƙure.
Abbas, ga wannan fayil ɗin, in ka duba sai ka sa haɗa shi da ɗaya.
Ok, har ka kammala kenan. Ok, to ba damuwa, zan duba.
Abokina, wai me yake damun ka ne?
Me ka gani?
Na lura da kai kwana biyu a ma'aikatan nan, kamar akwai abin da yake damun ka.
Abokina, ashe dama haka aure yake? Na ɗauka da idan na yi aure matsaloli na sun kare. Ashe ma lokacin da zan fara shiga matsaloli kenan.
Ta yaya za ka dinga faɗan wa'innan maganganu? Bayan tarin ni'ima da kwanciyar hankali da nutsuwa yana cikin rayuwar aure.
Banda nawa auren, Anas, waɗannan abubuwan da ka lissafo su babu su a cikin aure na, Anas. Sai dai kishiyoyinsu.
Kamar ya kenan?
Zura ba ta da lokacin komai na gidan mijinta, sai dai na aikinta. Hatta abinci ma wallahi sai dai na je restaurant je sai an ci. Ba ta da lokacin da za ta min girki saboda aikinta.
Kai, in dai haka ne, Zura bata kyauta ba. Sai ka ce ba ran soyayya kuka yi ba? Ai batun aikinta na doctor bai kamata ya hana ta aikin gidan mijinta ba.
Wallahi Anas, kuskuren da na yi shine auren mace ma'aikaciya.
No, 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 no. Don't say that, Abbas. In baka manta ba, matata Labila, she is a policewoman wanda aikinta ya fi na matarka matsin lamba. Daidai da rana ɗaya ban taɓa rasa farin cikin aure daga gare ta ba.
Allah ko abokina?
In fact, takan kammala duk wani aiki da ya kamata ta yi shi a gida kafin ta tafi ofis. Duk wani abu da nake so, Nabila tana yi min shi daidai gwargwado.
Gaskiya abokina, in dai wannan magana da kake faɗa min haka ne, to ya ilo yes man.
Kai, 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 lokaci yayi. Gaskiya zan tafi don yanzu haka madan ɗina ta mu abinci mai daɗi.
Kuma fa haka ne, ni ma lokacin tashi na yayi gaskiya daga ofis ɗin. Sai dai wallahi ko kaɗan bana farin cikin zuwa gida saboda abin da zan je in tarar.
To mu kuma ka ci ciki.
Gaskiya.
Ya mutumina. Allah abokina.
Assalamu alaikum. Yau baƙo na musamman muka a gidan nan? Anya ko baƙo ta kai yayi ba?
My dear, kina ce faɗa.
Ba ɓatan hanya ne ba, ziyara na kawo muku na musamman.
Ba wani ziyara kwata-kwata, ka ɓata, ba a ganin ka, ba ka magani, ƙarshe a fasa mana laifi.
Sorry, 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 officer. Kada sani ya sayar. Ya haƙuri.
Shikenan, my dear, bari na ji na kama maka abinci. Dan na ga alamun kana jin yunwa, kar ka galabaita da yunwa.
Har da ni.
Akwai banda kai gaskiya. Bari ina
Tumina, na wai aka yi ne ka tinkari Nabila da maganar soyayya, alhali kuma tana 'yar sanda?
Kawai ji na yi ina son ta, sai na tunkare ta, kuma ita ta amince. That's all.
Wallahi ni mace a cikin uniform ko 'yar agaji ce, wallahi kwarjini take min.
Haba, abokina, sai ka ce ba namiji ba?
Kan maganar namiji a wannan wurin kaji, uniform ne fa.
My dear, the food is ready, zan iya zuwa miki abinci. Amma fa ban da kai.
Ah, abin kuma son kai ne?
Ka san fa kai kana da laifi a gurina.
Hakuri, haƙuri.
To zan iya zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ka dawo ne?
Wai ke wace irin mace ce Zura? Wai kina ga abin da kike yi daidai kenan?
Me kuma na yi dan Allah?
Oh, tambaya na ma kike me kika yi? Ki je ki ganda kika bar falo nan. A take wanda kika ci abinci haka kika bar shi a wurin. Bawon ayaba yana can, takalman da kika da aiki yana can, bawon kankana a wancan gefe. Wai baki jin kunya da Allah mu kai baki a gidan nan? Da wani ido kike son su kalle mu?
Haba dan Allah. Wai ka dan Allah ba za ka iya ganin abu ka cire idon ka ba ne? Duk abin da ka gani sai ka yi magana mita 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 mita. Haba dan Allah, ni gaskiya na fara gajiya da wannan mitan naka wallahi.
Ba mita nake maki ba, gaskiya nake faɗa maki. Kuma wallahi ya kamata ki gyara wannan halin naki. In kuma baki gyara ba wallahi wataran sai kin nadama.
Wai dan Allah dan Annabi, wai da me kake so na ji da shi ne? Da me kake so na ji da shi ne fi sabilillahi? Da wannan surutun naka da kake min, ko kuma da gajiyar da na kwaso gurin aiki, ko kuma da wannan research ɗin da nake na aiki na na gobe? Haba dan Allah. Dan girman Allah ina roƙonka. Please, I beg you, please. Ka sama min lafiya. Dan Allah.
Allah ya shirye ki.
Amin. Haba dan Allah, mutum ya ta mita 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 baya gajiya suka ce mace?
Ha, Sadiya, me yasa ki baki shigo ba to?
A to ya zan yi shigo, mun riga mun yi latti, in na shiga ma ɓata lokaci.
To wallahi kuma kin ga ban haddace ba har yanzu wannan karatun namu.
Kuma kin san malam ba sassauci, gashi gobe zai karɓi hadda. Lafiya malam?
Ya kenan, dama kawai na ganki ne kaman wata wanda na sani, wata kaman kawar kanwata, shi yasa na zo dama muke magana, kuma sai na ga ba ita bace. Sorry da Allah.
Are you sure?
I'm sure.
Okay. Zo mana, ka faɗa min gaskiya. Tun da na gan kana ta kallo. In zan kalle ka sai ka kau da kai.
Kusan haka ne gaskiya. Tun ɗazun da kika zo na zo na zauna na ga kina jira ka maki abu, gaskiya na ganki na ga kin min gaskiya.
To na so maki magana, amma ina jin tsoro dai da sauransu hakan nan.
Tsoro kuma?
To ina tsoro ga ki da uniform kuma, amma dai da ban san ma lokacin da na zo nan ba gaskiya. Ni dai kawai na ga kaina ina nan waje.
Sunana Maryam, ni 'yar Taraba ce, aiki ne ya kawo ni nan garin. Kai kuma fa?
Sunana Abbas Galadima, ni dan garin nan ne kuma ni manajan kamfanin AYM ne a wannan garin.
Nice to meet you.
Ina fatan korafi na ya karɓu.
Na gode da ka gaya min gaskiya, amma bai kamata mu yi magana a nan ba, sai dai ka zo ka same ni a gida mu yi magana.
Haka ne, amma sai dai wallahi gaskiya ni ba zan iya shiga barak ba. Don gaskiya in na ga bakin gate ɗin barikin sojoji ma wallahi rikicewa nake.
Tsoron bariki kake yi kuma? Kai da kake son soja ai bai kamata ka ji tsoro ba.
Me keke ɗan koma baya.
Ni dai gaskiya ki taimaka ki bani contact ɗinki kawai in zo in kira ki watakila nan gaba mu haɗu a wani wurin.
Kin ga fa wancan yayana ne, kuma na gashi tare da wata. Kuma na tabbatar da soyayya suke yi.
To me ne dan kin gan shi da soja? Wani abu ne ko haramun ne?
Kai? Gaskiya ni bana son macen soja.
Kawo wayanka baka namba ta. So ka kira ni ko a nan ma za mu iya haɗuwa. Ka kira ni.
Amma kuma kina kin san kika haka ai baki adalci ma kanki ba.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Ko kin san yarin auren yarinyar islamiyyar mu da za a yi kuwa?
Wata yarinya?
Aisha ta islamiyyar mu?
Eh, na gane ta, wannan ƙawan mu.
To satin da ne aurenta.
Dan Allah.
Kuma in Allah ya kai mu kisan wani DJ ya kamata mu ɗauko mata? Gaskiya za mu ɗauko mata DJ baka fushi dan duk garejas ana ji da shi.
Ina jin labarinsa.
To shi ya kamata mu ɗauko. Me keke ga kuɗinka. Mu je ƙawata.
Sannu, ya jikin naki?
Alhamdulillah.
Ya kike ji ƙarfin jikin naki?
Ito gaskiya alhamdulillah jikina da sauƙi, amma kuma dai har yanzu gaskiya ƙasan mara na ne yake da damu.
Magungunan da na baki sun rage ko kuma kin gama shanye su duka?
Na shanye su.
Kin san dole tunda dai abu ne na operation, dole ne ba lokaci ɗaya zaki ji komai naki ya zama daidai ba, sai dai a hankali. Amma da fatan dai baki wasa da ruwan zafi dai kina sha sosai ko?
Sosai ina sha gaskiya.
Ina ƙara lafiya yanzu dai. Za ku ta miki wasu magunguna wanda za ki je. Hello, Salma. Lafiya ƙalau wallahi jama'a, alhamdulillah. A haba da ba da kin ƙara so ba. A masha Allah, masha Allah, to ba matsala. Ki dan samu waje dan Allah ki dan jira ni. Ina dan ganin patient ne a office ɗina. Ina so wata ba kya shigo ko? To shikenan. Ina gode. Tafi da ki dan yi haƙuri. Samu ki shiga pharmacy da wannan. A baki su ga suna kala huɗu. Allah da in kika sha wannan, insha Allah za ki samu lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Sha magani, ka ai wasa ne da magani.
Insha Allah.
Kuma abu dokan magani. To na gode sosai. Hajiya Salma, ikon Allah. Dole ki ne kin kawo min ziyara har asibiti. Da fatan dai lafiya dai ko?
Zura kenan. Ina fa lafiya.
Mijina ne fa zai ƙara aure.
What? Kishiya? Kishiya fa kika ce fa?
Wallahi kwa Zuhura. Da haka na ce bari in zo in same ki, na san ke kaɗai ce za ki share min hawaye.
Taɓe jan. Ke ko Salma, ta yaya zaki ba mijinki fuska ya rena ki har ya samu daman kawo miki maganan wata kishiya? To wallahi kar ki yadda. Sam kar ki sake ki yadda da wannan magana.
To ƙawata, yanzu ya zan yi?
Ai bara in gaya miki, namiji zuma ne sai da wuta. Kina ganin Abbas ko giyan wake ya sha ya isa ya zo min da maganan wata kishiya? Ina bai isa ba wallahi. Saboda haka Salma, ɗaga masa hankali zaki ki masa yaji. Idan ya ga babu sarki sai Allah, shi da kansa zai sako ya ce miki ya fasa.
Na gode ƙawata. Don haka na zo gurin ki. Don na san ba za ki bani gurguwar shawara ba.
Abbas, tsaya mana. Ina son magana da kai.
Ina jin ki.
Kuɗin abinci na ne suka ƙare. Don haka ina buƙatar wasu kuɗi daga gurinka.
Ba ga abinci a sto ba? Kina jin yunwa, ki shiga mana ki ɗebo ki dafa ko?
Kamar yaya kenan? Ai kai ma kanka ka san cewa tsarin gidan nan ne ba na dafa abinci a gidan nan. Kowa duk abin da yake so yake fita restaurant ya siya ya samu ya ci.
Saboda lalacewa ba? To bari in faɗa miki ji. Ba ni wani kuɗin da zan baki ki je restaurant ko ki je wani hotel ki siyo abinci ki ci. Idan kina jin yunwa ga store, ki shiga ki ɗebo ki dafa.
Baka isa ba, baka isa ba Abbas, kai kaɗan. Tunda haƙƙin ciyowa ta yana kanka, dole ne ka bani kuɗi idan siyi abin da raina yake so na ci.
Bayan da wata magana da zan faɗa miki shiga inda na faɗa miki yanzu. Kin ga tafiya ta.
Abbas! Abbas! Kana jina ina maka magana kana tafiya ko? Ka ji ai zaka da ka same ni a cikin gidan, wallahi zaka da ka same ni. Ko ma me ma cikin ranka, ko ma me kake nufi ma zaka da ka same ni. Wallahi duk abin da kake ji da shi wallahi ni ma ina ji da shi. Haƙiƙa wallahi ma. Ha?
Wallahi duk na gaji. Mun bai tafiya ba sosai fa har mun zo nan gurin.
Gashi kina gani kuwa, wallahi ni na gama gajiya yau gaba ɗaya.
Kin san nan gurin da muka kalli yayana?
Haka ne kuma fa.
Allah ya sa yau ma mu gan shi.
To kullum ne za a dinga ganin shi, shi bai da abin yi ne kullum sai ya dinga zuwa hira.
Ke dai Allah ya sa yau ma in gan shi. Wallahi kuwa in dai na gan shi sai na gaya wa ummata. Kin gan shi? Kin abin da yake gaya miki ko? Ke ba kya ganin su? Gashi nan fa da sojan ce fa, kina gani, kina ganin su da soja.
Me damuwarki? Ke ce budurwarsa? Ina ruwanki da shi? Ki bar bawan Allah ne ya yi rayuwarsa.
Ya za ki ce ina ruwa na? Soja ce fa, duk ranar da alluran haukanta ya tashi ta harbe mu ta kashe mu, ke kuka kawai zaki ki ce ki rasa kawa. Wallahi sai na gaya ummata ta Allah, wallahi tunda na gansu yaya da soja, wallahi sai na faɗa wa ummata.
Gaskiya Maryam, ba zata zan same ki a sauƙi ba haka. Da na zata mata sojoji ba sa soyayya da civilians. Kuma sai na ga abin duk ba haka ba ne.
Ai dukan mutane babu wani wanda ya fi a wajen Allah, sai dai wanda ya fi jin tsoronsa.
Kin san Allah, da na zata na miki maganar soyayya za ki ɗauke ni da mari kuma ki sa ni sallan kwaɗo. Amma sai na ga abin ba haka ba.
Haba Abbas, ai duk yanda mutane suka ɗauki sojoji mata duk ba haka ba ne. Muna da saukin kai sosai. Kawai dai raini ne ba ma ɗauka.
Gaskiya ne, ni kan na ga zahiri. Maryam, kamar yadda na faɗa miki, tsakanina da Allah nake son ki kuma da aure. Saboda haka ba zan koya miki komai game da ni ba.
Ina jin ka.
Maganan gaskiya, I'm not single. Ina nufin ina da mata guda ɗaya kuma sunanta Zuhura, sai dai Allah bai sa mun taɓa haihuwa da ita ba. Ina so ki zama matata ta biyu idan zaki yadda.
Kar ka damu kanka Abbas, that will not be problem. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani. Mazaje su auri mata biyu ko uku ko huɗu. Idan ba za su yi adalci ba sai su auri ɗaya. Idan ka yi haka, ka gama mun komai Abbas, kuma ka tsare kanka daga shiga jahannama.
Madalla da irin wannan kyakkyawan tunanin naki. Mai soja.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Wani fresh kuwa.
Irin girman Allah. Ke da kullum kika yi cikin zolaye ni? To ya gida ya su Umma?
Lafiyar su ƙalau kuwa.
Masha Allah, masha Allah.
Suna a gaishe ki.
Ina amsa wallahi.
Ni ko Anti Zuhura, wata magana na zo miki da ita.
Eh, ina jin ki.
Anti Zuhura, ko kina da wata masaniya yaya Abbas yana neman wata mace kuma soja?
Ban gane ba, ban fahimce ki ba, Rashida.
Tabbas, to ni na gansa har sau biyu da idona. Kuma ni na tabbatar da soyayya suke yi.
Ija. Rashida. Shi yayi Abbas ɗin? Zai gan shi da idanunki? Dan girman Allah Rashida, kin tabbatar da wannan magana ke gaya min gaskiya ne?
Gaskiya ne, Anti Zuhura. Amma idan baki yarda ba, za ki iya bincikawa.
Haɓiji, akwai tashin hankali a gidan nan. Wallahi ba zan lamunta ba. Shi yayi Abbas abin da zai min kenan? Cin amana da zai min kenan?
Kuma wallahi Anti Zuhura, mu dama ba ma so ya ƙara aure. Kuma ba mace soja wata ran kana kawai ba ta mata ta ɗauki bindiga gaba ɗaya ta kashe mu.
Wallahi zai da ya same ni. Tabbeji.
Ya na ji ki shiru?
Wallahi Umma, na yi tilawa karatun ne da yawa, shi yasa nake hutawa. Yawwa Umma, dama akwai maganar da nake son na gaya miki.
Wace irin magana kike son gaya min?
Yaya Abbas ne yake neman wata macen soja.
Ɗan nawa ne ya gaya miki yana soyayya da soja? Ko kuma ke wa ya gaya miki?
Umma, ni na gani da idona har sau biyu. Ba wani ba ne ya faɗa min.
In fa. Kin san ƙarya, Rashida.
Umma, yanzu tunda nake na taɓa miki ƙarya? Wallahi ba ƙarya nake faɗa miki ba. Idan kina ganin ƙarya ne, in yaya Abbas ya zo ki tambaye shi.
Shi ke ni ku zan tambaye shi.
Hello, sweetheart.
Yana gida, munafuka. Yana gida, bakar munafuka, annamimiya, tsinanniya, watsatsiya, tumbaɗaɗɗiya. Dama irin ku ne karangarin bariki masu tsarar mazajen mutane ko? To ina so ki sani. Gidan mijina ya fi ƙarfin ki wallahi. Ba soja ba, in ma igwa ce ke, wallahi gidan mijina ya fi ƙarfin ki.
An samu matsala kenan.
Abbas, ki shiga lalace haka, Abbas. Ashe dama kana bin matan banza? Ashe magana da ake gaya ma akan ka, Abbas, gaskiya ne?
Wace irin maganar banza kike faɗa min, Zuhura? Ni ne nake neman matan banza?
Kwarai kuwa Abbas, tell me, wace ce my love soja?
Ke Zuhura, me kika faɗa mata? Wani wayata?
Ai dole ne ka gigice ai. Ka dubibice saboda baka da gaskiya ba? Wanda kaɗai ya bada amsan cewa baka da gaskiya, Abbas. Kuma wallahi ƙarya kake, Abbas, you must be joking. Baka isa ka ƙaro wata mata gidan da ba wallahi Abbas, ni kaɗai ce matarka. Daga ni kuwa babu ƙari har abada.
Ke Zura, ki san wace ce ta kuwa? Kike wannan mummunan kalama a kanta?
Wace ce ita? Wace ce ita? Ina tambaya ka Abbas, wace ce ita?
Ita ce matan da zan aura very soon. In baki sani ba ki sani.
Ƙarya kake Abbas. You must be joking. Ni kaɗai ce matarka duk duniyar nan, ni kaɗai ce matarka da ni za ka zauna. Baka isa ina gidan da ka ƙaro wata ba wallahi, ban ki ba ko dai bayan raina. Amma ko idan ina raye kuwa baka isa ka ƙaro wata aure ba wallahi. Kai kaɗan.
Ba ni wata. Na cikin wa. Wannan kuma naki tunanin kenan. Kamar na auren na an gama.
Kishiya ko? Bismillah mana.
Je ka aure ta ka kawo ta gidan nan. Ba dai kishiya ba? Munafiki kawai.
Bas, wai shin maganar da nake ji da gaske ne? Kana neman wata yarinya soja?
Umma, ina kika samu wannan labarin?
Abbas, ansa nake so ka bani, da gaske ne? Ba tambaya nake so.
Haka ne Umma. Da gaske ne. Dama so nake sai idan na ga komai ya daidaita sai in sanar da ke, sai a tura magabata zuwa wurin iyayen.
Dakata. Ka rasa wacce za ka auro min sai sallamammiya ta gama gwagwarmaya da maza, ita za ka ce za ka auro min? To bari in gaya maka, tun wuri ka canza wannan salon naka. In dai har kana so mu shirya da kai.
Ba haka ba ne, duk yadda kike tunani abun ba haka ba ne Umma.
Dakata, ka rufe min baki, na riga na gama tawa maganar. Ga fili ga mai doki, amma ka sani sai dai ka canza wata uwar amma ba ni ba.
Yaya Abbas, dama ashe da gaske ne kana son ka auri wannan sojan? To gaskiya yaya, ni ma ba zan taɓa yarda ba. Haka kurin ka je ka auro mana mai harbe mutane?
Kai da Allah min shi. Munafuka kawai.
Kul, rabu da ita.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
A a a a a a a a. Bilkisu manyan mata, daga ina haka?
Wallahi ni ce Anty Zuhura. Na je wanke kai ne na ce bari in biyo na gaishe ki.
Ai dama ni na sani takanas ta Kano dai ba ki zo gidana ki ce kin kawo min ziyara ba. Sai idan naki ne biyo da ke sai ki biyo mu gaisa.
Anty kenan.
Ni ma na dan biya baya ne, ai na dan rufe korido na saboda ruwan sama kai zo ya dan shiga min kafet.
Kin ga gashi mun haɗu a hanya. Anty Zuhura, lafiya police a gidanki wa suka zo kamawa?
Kwantar da hankalinki Bilkisu, kar ki damu. Banni da su, daidai nake da su.
Hajiya Jura, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yayi ne?
Mhm.
Ba uwar gyaran gida. Me ke faruwa ne? Na yi ta kiran lambar mai gidanki baya tafiya.
Ban sani ba, bakin munafiki algungumi. Oho, saboda kai kana auren 'yan sanda, shi sa kake zuga min mijin nawa ya je auro soja? To ina so ka sani, ba soja ba, idan barikin gaba ɗaya zai auro ya kawo su gidan nan, wallahi daidai nake da su.
How dare you? Mijin nawa kike gaya ma wannan magana?
Ba da ke nake ba, karan kaɗa miya. Da wani algungumin mijin nan naki nake.
Kin san abin da kike faɗa kuwa? Are you mad? Mijin nawa kike gaya ma wa'innan maganganun?
Dakata. Nabila.
Amma my dear.
No, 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 no.
Rufe min baki Anas, babu abin da ban sani ba. Kai me yasa ba ƙaro matar taka kishiya ba? Sai shine zaka masa ingaza mai kan turuwa? To namijin watiyo wanda baya gaban kansa sai na abokinsa Abbas. Shame on you, Abbas. Ka ji kun Abbas ni kamara.
Shiga hankalinki wallahi. Ke Wace ce don ana barin ki? Rashin mutunci ma ta shiga kaina kuma kan abokina? Ya zo gidana kina ci mai mutunci?
Yi haƙuri, ka san mata ba a biya musu. Yi haƙuri, relax.
Ka bar ni shura wannan yarinya da Allah.
Wallahi tallahi sai kai da na sani marin da kama Abbas akan wannan munafiki abokin naka shi da kamare ni a gaban su. Wallahi sai kai da na sani wannan marin na da kai, wallahi sai kai da na sani. Allah ya isa.
Ki damu, za ki dawo ki same ni a gidan nan.
Abbas, yau ne na tabbatar da cewa abin da kake faɗa mun gaskiya ne.
Wannan kaɗan ma ka ganin dai Zuhura ce.
Kai, amma matan nan ta bani mamaki. Mu suka ce bata yi karatu ba? Wani aiko jahili ba zai yi abin da take yi ba.
To ya zan yi? Ni dai kawai ban yi sa'a ba.
Abokina, ina goyon bayan ka 100% da ka auro Maryam.
Ai matsalar ba ta Zuhura ba ne kawai. Umma ma ta ki amincewa da auren nan yanzu haka da nake faɗa maka. Ta ce min wallahi in dai na auri wannan yarinyar soja sai dai in sake wata uwa ba ita ba.
Kai, subhanallahi. Har abin ya kai ga haka? Abokina, ni zan je na samu Umma mata magana ta fahimta. I promise you za ta sauka.
Anas, Umma ba za ta saurare ka ba. Wallahi in ta kafe a abu ɗaya, wallahi ba mai canza ta ba sai Allah.
Kar ka damu abokina, zan jarraba sa'ata kuma insha Allah za a yi nasara.
Abu ne dai mai kaman wuya. Cire wando ta ka.
Allah ya kyauta, Allah ya sa a yi auren nan da mu.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Ta ce idan yayi Abbas ya kuskure ya auri wannan macen soja, to sai dai nemi wata gurin.
Kai, kanwan miji mai daɗin zama. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Umma ta iya da wannan auren. Umma tana so na haka?
To wai baya son ki a gidan Matu Zuhura? Ai kowa yana son ki. Kuma ma banda yaya Abbas da wani abu, ta ya za a yi ya je nemi wani macen soja? Kanan wata kawai allura ta tashi ta tada mana hauka a cikin gida? Ai wallahi ina da sake. Banda ma ke Anti Zuhura ke ce ma wallahi da kika bari. Wai ta ya za a yi yaya Abbas ya ce wai zai nemi wata ya ƙara aure bayan gaki? Gaskiya ni wallahi da sake, haba dan Allah.
To me zan ce?
To munafuka.
Yayi dama kana ce. Ina wuni yaya?
Ina wuni? A cikin makira ce? Ina mai kallon mai hankali?
Yayi shawara.
Tashi! Tashi! Na sake ganin ki kaban ki a gidan nan sai na kasa kasa da ke.
To me haka? Me amfanin haka ka wulaƙanta ƙanwar ka kore ta daga cikin gidanka? Me haka? Wallahi ba ka son gaskiya. Abbas, ba ka son gaskiya, kuma gaskiya ne dole ne a gaya maka. Yanzu abin da kai kenan kai daidai, ka wulaƙanta ƙanwarka saboda za ka auro sabuwa ka kawo gidan nan?
Shh. Well, I don't have your time.
Kai? Ba dai aure ba? Je ka aure ta ka kawo ta gidan nan. Daidai nake da ita wallahi. Ni warki ce wallahi, daidai da kugun kowa. Duk wanda ya zo gidan nan daidai nake da shi, zan iya zama da shi. Shi kenan namiji idan zai ƙara aure duk kyan macen ta gida ba zai gani ba, ya je tarawan jiki cikin shi na kan karɓa saboda zai auro sabuwa. Allah ya sauwaƙe wallahi, an ji kunya wallahi.
Na wuni hajiya.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Lafiya sannu. To dama na zo akan batun auren Abbas ne.
Wani irin aure kuma?
Akan auren su da soja mana hajiya. Wallahi hajiya, mata masu ɗamarar nan ba su da matsala. Ni kaina matata ɗan 'yan sanda ce. Kuma wallahi zaman mutunci tsakana da ita. Ke kanki in kika zo gidana ke gani. Abun sai son barka. Hajiya, amma da na je gidan Abbas, wallahi Zuhura ba ta kyauta masa. Ƙarin aure ne kawai.
Dakata da Allah. Wato saboda kai ka auri 'yar sanda ko? Shi ne shi kake so ya auri soja, to bari in gaya maka. Shi da auren wannan har abada. In dai ina raye a duniya. In Kuma har wannan magana ce da ta kaka guri na, ka tashi ka fita. Ga hanya.
Umma, biki fahimci al'amarin nan ba ne. Sojan nan fa mutumin kirki ne, ba ta da matsala, kuma na tabbata za ki alfahari da ita a matsayin sirka.
Okay. Da ka tsaya ai, da ka gane kuskuren ka, ni da na gwada maka kuruciya. Bari in gaya maka.
Ya Abbas, ban taɓa zaton Umma ta ɗauki wannan abun da zafi ba. Ka san su ta ɗauka ta biyu na guje da shi.
Ai dama na faɗa maka Anas. Umma idan ta kafe abu ba mai iya canza ta sai dai Allah. Ita ce, ita ce, ita ce.
Wace ce?
Umma, Umma, ita ce. Hello Umma.
Kana ji na?
Eh Umma.
To ka zo min da wannan budurwar taka soja, ina son ganin ku.
Da gaske Umma?
Sosai ma kuwa.
To shikenan Umma, na gode.
Shikenan, sai kun zo, ina jiran ku.
Rayuwar macen
Alhamdulillah. Allah ya amsa addu'ata.
Ta alkhairi ne, an gwada ta sauta.
Umma, ya kawo ta gidan nan kuma?
Eh mana, ce ka ta mana, ina so in ga ko wace ce.
Me ke faruwa abokina?
Abokina, Umma ta sauko ta amince da aurenmu da Maryam.
Da gaske?
Kina nufin kin amince da yaya Abbas ya aure ta kenan?
Kwarai kuwa, yanzu ma haka kira ta min ta ce in ƙoƙarin kai ta gida su gaisa.
Ki dai ki bari ya kada mana.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Hello, my dear.
Eh, dama mahaifiyata ta ce tana son ta ganki don ku gaisa.
Haba, da gaske?
Sosai ma kuwa, saboda haka ki shirya gobe na nan zuwa in kai ki don ta ganki.
Wow, gaskiya na ji daɗi sosai wallahi.
Sannan idan kika gama ina son jibi za mu je in ga iyayenki don mu yi magana aure.
Kenan my dear. Ka kula mun da kanka. I love you too.
Ok, to ba damuwa, na gode.
Good morning. Ahmad.
Yes, sir.
Yaushe Maryam ta fara soyayya?
Wallahi ban sani ba, sir.
Ngo, ka je ka siya min mai a mota. Kai, ina name tag ɗinka? Get out.
Yes, sir.
Maryama.
Yes, sir.
Idan na fahimci wayar da kike yi a ofis ɗin nan, it seems like kusa zama Mrs. Maryam. I like that. So Allah ya tabbatar da alkhairi. Ya sunan shi sirikin nawa?
Abbas.
Abbas. To, kin san a shawarce ita soyayya inda ta aure ce yana da kyau a samu alaƙa mai kyau, a sami haɗin kai da fahimtar juna. Idan ba zai zama da matsala ba, zan so a gabatar min da Abbas ya zo mu gaisa da shi.
Okay, sir.
Kin san shi aure babban al'amari ne, kuma aure yana da buƙatar ka yi bincike ka ga da wa za ka zauna.
Mala Abbas.
Ranka ya daɗe, yallaɓai.
Yau ga ka a ofis ɗin Mejo.
Haka ne, yallaɓai.
Sunana Mejo Mazadu. Na sami labarinka ne a gurin Maryam. In fact, na kama ta tana waya da kai domin ba ita ta gaya min ba. So da na yi mata tambaya wane ne Abbas, bisa irin yanayin yadda na ji furucinta, sai na ga ya kamata ta gayyato min kai, mu zauna da kai, mu fahimci juna da kai. Saboda a cikin bayanan da ta yi min, na fahimci soyayya ce wacce ta ɗauki hanya ana kuma buƙatar a shigo da maganar aure a cikin al'amarin. To, ka san shi aure ba abu ne na wasa ba. Aure dai kowa ya sani sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk wanda ya riko da sunna da kyau, a ƙarshen shi zai yi kyau. So ina fatan kamar yadda kuka haɗa kanku, kuke ƙaunar junanku, kuke da son a yi zaman aure, to Ubangiji Allah ya zama gata. Kuma duk lokacin da aka bijiro da maganar aure, yana da kyau ka bincika ka ga shin wa za ka aura, ita ma wa za ta aura, yaya halinka yake, ya sana'arka take, wani addini kake. Duk dai yana daga cikin sharaɗi na aure ka bincika ka ga da wa kake so ka zauna, tunda aure zama ne na dindindin. Maryama kamar ya take a gurina. Ina da haƙƙin da zan zaɓa mata miji, ina da haƙƙin da zan san wani irin rayuwa take yi, ba don koyo ko saboda zaman amana ne ke tsakanina da ita. Kamar da na gaya maka, ba ni na haife ta ba, amma kuma kamar ya take a gurina domin amana. So daga ƙarshe ina roƙon Allah ya zama gatanmu, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa rayuwarmu ta kai a yi auren cikin nasara, cikin kwanciyar hankali da lumana. Ina muku fatan alkhairi.
Gaskiya ne, yallaɓai, kuma na gode da yabon da kai. Haka ne, kamar yadda ta sanar da kai, sunana Abbas Galadima. Ni haifaffen wannan garin ne, kuma ni managing director ne na daga kamfanin AY. Yawwa, yallaɓai, idan ba za ka damu ba, ina da wata gajeruwar tambayar da nake so na yi.
No, Abbas, feel free. Ask your question.
Menene matsayin mace soja a wajen aikinta da kuma oganta bayan ta aure?
Very good question, Mala Abbas. Wato, mafiya yawancin maza suna gujewa auren mace soja kamar ba mai kamun kai ba ce. Wasu kuma suna ganin cewa idan suka auri mace soja ba za su dinga samun lokacinta ba saboda yanayin aikinta. To, maganar gaskiya shine, kamar yadda ka sani, dukkan al'umma akwai mace ta gari, sannan kuma akwai akasin haka. Idan na ce maka a mata sojoji babu ɓata gari, alal haƙiƙa na yi maka ƙarya. Amma mafi yawancin matan sojoji masu addini ne ko masu kamun kai ne, saɓanin yadda mutane suke kallon su. Mata sojoji idan suka samu miji suna yin aure kuma suna riƙe haƙƙin aure fiye da tunani. Kuma ko a wajen aiki ne, mace soja wacce take da aure tana samun waɗansu damammaki fiye da wacce ba ta da aure, domin ana mutunta ta sosai kuma ana ba ta damammaki da yawa saboda darajar aurenta. Saboda haka, Malam Abbas, zan so ka kwantar da hankalinka. I'm very much sure ba za ka yi nadamar auren mace soja ba. Ballantana ita wannan yarinya Maryama tana ɗaya daga cikin mata sojoji waɗanda suke taka tsantsan da rayuwar duniya. Sannan daga ƙarshe, Maryam da kake ganin ta nan tana da kula da addini, kuma insha Allah, insha Allah za ka ji daɗin zama da ita.
Gaskiya ne, yallaɓai, na gode matuƙa da wannan damar da ka bani. Allah ya ƙara maka girma, yallaɓai.
Amin, Malam Abbas, na gode.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Gaskiya Maryam, wannan ogan naki yana da saukin kai sosai.
Gaskiya ogana ba shi da matsala.
Ai wallahi gabaki ɗaya da tsoron soja nake ji. Ban ɗauka zai bani dama haka ba wallahi.
Ai dama mutane ne suke ganin soja kamar dodo, kuma sun ba haka ba ne. Soja abun tsoro ne, A wajen ba wajen mutum kirki ba.
Gaskiya haka ne, na yadda. Amma dai ba da wannan ga maybe zuwa an jima can zan kira ki waya.
Allah ya kiyaye.
Macen soja ma dai mace ce, raunin tunanin daɗawa. Sai dai amma kamila ce, tsoronta wasu ke jiyowa. Macen soja ta san biyayya ga mijinta baya kokawa.
Yayi na yi. Sai da zuwa lafiya ƙalau.
Ina
Umma fa?
Tana ciki.
Ina zaɓen ɗan sanda ko?
Okay.
Oh, eh, ya lafiya kalau wallahi ko yabuwa. Ya no, na zo wurin mahaifiyata ce wallahi. Ka zo ofis ɗin ne? Eh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alayhi yashrah laka sadrak.
A'a, ƙanwata, baki faɗi daidai ba wallahi.
To Hafiza, ai sai ki gaya min yadda zan yi in yi daidai.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashra laka sadrak. Ba wai alam yashra ba. Kin gane?
Duk soja mai ilimi ne da yawansu duk malamai.
Gaskiya na gode. Gaskiya anti na yi mamaki sosai. Ashe ke malama ce?
Ni ɗaliba ce.
To Allah ya sa mu a danshin.
Amin, ƙanwata.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Jiya.
Da san da fitowa Umma.
Yawan sannu. Kin yi baƙuwa ne?
A'a, budurwar yayi Abbas ce. Kuma tare ma suka shigo.
Dama ita ce sojan?
Eh Umma, ita ce.
Daman ke kike shirin tarwatsa rayuwar ɗana?
Haba Umma, lalata wa ɗanki rayuwa kuma?
Ƙwarai da gaske. Ki rasa duk wanda zaki aura a garin nan sai ɗana? Dalla ki rufe min baki. To bari in gaya miki. Ɗana ba zai taɓa auren lalatacciya irin ki ba. Ki tafi can ki nemi ki tashi fita. Tashi fita!
Wani gani ake yi gare shi, wasu kuma suke jinjinawa. Macen soja ma dai mace ce, raunin tunanin daɗawa. Sai dai amma kamila ce, tsoronta wasu ke jiyowa. Macen
Haba Umma, me yasa za ki kore ta? Bayan yanzu da ta shigo nan gurin ta zo ta gyara min karatu da na yi bata.
Ke kika santa. Bari in gaya miki, rufe min bakin ki. Ni ba za a min wannan kisisi na irin na matan zamani ba, bari in gaya miki. Ta wani kalallame ki da baki, ke kin ɗauke ta yar arziki.
Da shi baya gazawa. Aikin shi kare mutane da dukiyarsu don daɗaɗawa. Macen soja ma haka nan ne, tunda wasu ma sun yi gwadawa.
Ya Maryam. Zo nan. Me ya faru? Na ce me yake faruwa kike kuka?
Rashida, ina Maryam? Ina Maryam take?
Na kore ta saboda ba na son alaƙar ka da ita. Ba na son alaƙar ka da Maryam, na kore ta.
Ba Umma. Dama kin sa ni in kawo ta ne ki ci mutuncinta.
Babar Abbas ce ta ce Abbas ba zai aure ni ba saboda ni soja ce. Sai kuma ta ci min mutunci.
To, babbar magana. Kinga, shiga mota mu je ki nuna min gidan nasu. Kinga, do as I said. Get in.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Ina ban ji daɗin haka ba.
To ni ba buƙata ta daman ka ji daɗi ba. Ai ba wai dan ka ji daɗi ba ne, ba na son ta ne kawai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Ke me na gaya miki? Fita! Ki fita!
Tun da kika ga mun shigo tare da ita, ba wani zance ne na tashin hankali ba. Magana ce wadda za mu yi ta ta fahimta, wadda muna fatan alkhairi ne a cikinta da izinin Allah. Hajiya, ki yi haƙuri, zan miki tambaya. Hajiya, me yasa ba kya son ɗanki ya auri soja mace?
Saboda mata sojoji ba su da tarbiyya. Hasali ma ba sa riƙe addininsu, bare a ce har za su yi zaman aure. Kawai.
To, Hajiya, ki yi haƙuri, zan miki taƙaitaccen bayani. Soja mace ba haka take kamar da tunaninki yake baki. Soja mace tana da tarbiyya, tana da ilimi na addini, kuma soja mace tana riƙe aure fiye da tunaninki. Sannan na so in fahimtar da ke wani abu a cikin al'ummarmu: idan akwai mutum mai amfani, wallahi bai kai soja ba. Soja shine mutumin da zai sadaukar da komai nashi na rayuwarsa domin jin daɗin al'ummar ƙasarsa. Kuma karki manta, a yayin da duk wani mahaluki yake kwance a cikin gidansa tare da iyalansa cikin kwanciyar hankali, soja fa yana can filin daga ne, ya sadaukar da rayuwarsa, kuma yana nan yana fafatawa domin ya tabbatar da cewa al'ummar ƙasarsa ta samu kwanciyar hankali. Hajiya, soja yana wuni yana kwana a tsaye. Soja yana wuni yana kwana kuma da yunwa, wallahi domin kiyaye lafiyar al'ummar ƙasarsa. Sa'annan kuma idan soja ya fita aiki domin al'ummarsa, to fa ki sani, ko ya mutu ne ko ya rayu. Kuma fa sojan nan da kike magana, Hajiya, mutum ne kamar kowa, yana da uwa, yana da uba, yana kuma da iyali. Kuma shi sojan nan da kike magana akai, Hajiya, iyayensa da iyalansa suna fa ƙaunarsa, amma a haka idan ƙaddarar Allah ta saukan masa, zai mutu a filin daga, kuma yana alfahari da ya mutu ne akan al'ummar ƙasarsa. Hajiya, to kar ki manta, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yuminu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kuma idan kika duba da kyau, Hajiya, kika kalli wannan hadisin da kyau, za ki ga cewa wannan hadisin bai sauka akan kowa ba, kuma bai sauka akan kowace al'umma ba face soja. Soja kadai ya siffanci da wannan hadisi. Rayuwar sojoji mata wallahi tana da matuƙar mahimmanci a cikin al'ummarmu saboda irin rawar da suke takawa a filin daga. Rayuwar sojoji mata tana da matuƙar amfani domin cikinsu akwai mata likitoci, kuma da su ake tafiya filin daga idan yaƙi ya samu ko kuma kwantar da tarzoma. Idan mutum ya samu rauni, ko namiji ko mace, wa'annan likitoci matan su za su kula da mutum har ya samu sauƙi. Kin ga a nan suna da amfani ke. Yana daga cikin tarbiyya irin ta ƴa mace, musamman soja, idan aka tafi filin daga ko kuma wata matsala ta faru kuma akwai mata a gurin, mata sojoji muke turawa su je gurin mata 'yan uwansu. Idan ta kama a caji mace ne don ba a yarda da ita ba, mace muke sawa ba namiji ba. Kuma ki san cewa tarbiyyar ita ta jawo haka, Hajiya. Dangane da mahimmancin aikin soji ga 'ya mace, idan na ce zan tsaya ina miki bayani akan mahimmancin su, wallahi za mu wuni mu kwana ban gama karanto miki mahimmancin rayuwar 'ya mace a matsayin soji. To, Hajiya, duk waɗannan abubuwa fa da na lissafo miki yana daga cikin kima da daraja na 'ya mace. Amma babban abin mamaki zai ga idan aka ce mace soja za ta yi aure, zai ga mutane suna kyarar su, suna kyamatar su. Na me? Su ma fa 'yan adam ne, kuma suna da amfani a rayuwa. Yanzu saboda irinku, Hajiya, I'm sorry to say, saboda irinku da suke kyamar mata a aikin soja, mata sun yi karanci a aikin soja.
Wallahi saboda irin. To yanzu Hajiya ki gaya min saboda Allah. Yanzu matar da take sadaukar da farin cikinta saboda farin cikin al'ummar ƙasarta, yanzu ita ce za ta zama abin kyama saboda Allah. Yanzu Hajiya alal misali, kamar yadda baki bar 'ya'yanki Rashida da Abbas sun tafi aikin soja, wasu al'umma ma ba su bar 'ya'yansu sun tafi aikin soja ba. Kina ganin kina da sukunin da zaki kwanta ki bacci cikin nutsuwa ba tare da masu tsaro ba? Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Gaskiya na yi kuskure. Yi haƙuri ki yafe. Kuma rashin fahimta ne.
Umma, dama ni ba riƙe ki a zuciyata ba. Komai ya wuce waje.
Anti Maryam, dan Allah ki yi haƙuri. Ni ma da kallon mutumiyar banza nake miki. Ashe ba haka kike ba. Dan Allah ki yafe mu.
Kar ki damu kanwata, komai ya riga da ya wuce.
Abbas, ka yi haƙuri, na amince ka auri Maryam.
Alhamdulillah Umma. Na gode sosai. Alhamdulillah.
Gobe insha Allah za mu je gidan iyayen Maryam saboda mu zauna mu san yadda za a yi, dan an ce a bari ya huce shi yake kada rabon wani.
Kwarai kuwa Umma, Allah ya yarda.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Na gode.
Abbas. Abbas.
Zuhura, me yasa kika tashi ni fillali cikin dare?
Kai haƙuri. Abbas, dan Allah na tambaye ka mana.
Na jiki.
Ko me yasa kake so ka ƙaro mata a cikin gidan nan? Me na gaza maka Abbas? Ko kuma kawai so kake ka tura min baƙin ciki a cikin zuciyata?
Zura, na babu komai a cikin zuciyata face alkhairi game da maganar auren nan. Kuma na tabbata zaki ji daɗin zama da Maryam. Tunda na kama aiki ya miki yawa.
Ni ban fahimce ka ba Abbas. Kamar ya zaka ce wai zan ji daɗin zama da kishiya a gidan nan? Ko kishiyan ma ba wai civilian ƴar uwata ba, soja Abbas, soja fa. Look Abbas, duk abin da fa nake yi, ina yin sa ne fa dan fa na ceci raina da kuma kai. Wallahi Abbas ina son ka. Allah.
Zura, so fa kika ce? Ina matsayin mijinki sai na je hotel ko restaurant na sai abinci na ci, yake baki damu da yunwan ciki na ba? Shine so. Kuma kullum garin ya waye sai na ɗauki tsintsiya, na yi shara, na yi mopping kafin fita. Wannan shine so. Ina matsayin mijinki na sunna, baki damu da shimfiɗa ta ba sai kin ga dama. Wannan shine so. Ku shekarar mu 5 da aure, amma kin kasa sama min farin ciki a gidan nan. Wannan shine so. Tambayar ki nake Zura. Wannan shine so. Tambayar ki nake nace.
Amma fa dan Allah dan Annabi Abbas, sai fa na ce maka fa a kawo hasgir a cikin gidan nan. Kaki inda cewa da hasge a cikin gidan nan da duk wannan abubuwan duk ba su faru.
Ina da mata a ce house girl ce za ta zo tana dafa min abinci. Ina da mata a ce house girl ce za ta shiga ɗaki na na kwanciya tana gyara mini wurin kwanciya. Ni ba shashasha ba ne, kuma ina so ki sani duk wani barbaran ki da hayaniyanki ba zai hana ni auren soja ba.
Sai me? Sai me to Abbas? Dan kaga cewa ina rarrashin ka? To ka je ka yi. Ba dai auren soja ba? Ka je ka auro soja. Amma ina so ka san cewa wallahi zaman lafiya kai da shi a gidan nan har abada. Ka je ka da abin da ka gana ma Abbas, na daina rarrashin ka. Ni wallahi na shiga.
Alhamdulillah, wato.
To, kamar yadda Maryam ta muku bayani, ni kawunta ne, kanin mahaifinta ne, wannan kuma kakanta ne, amma mahaifiyarta ta rasu. Saboda haka mun ji daɗin wannan zuwa naku da kuma abin da kuka zo mana da shi na batun aure. Kuma alhamdulillahi muna goyon bayan wannan al'amari 100%. Wanda kuma in Allah ya yarda za ku sami mu masu cika alkawari. Ko ba haka ba, baba?
Alhamdulillah, dama abin da ake buƙata ke. Dama irin wannan rana muke jira ta zo. Duk mutumin da ya ce yana son naka, to ba wai nakan shi kaɗai yake so ba, har da mu nan, da ni da kai da ita, kai har da gyatumar ta ma da ta rasu. To saboda haka ni dai ba wani ba, da dattijantakan nan tawa na ji daɗi mutuƙa, kuma babban yanzu burinmu Allah ya sa a yi da mu.
Amin, amin.
To alhamdulillah. Ni ce mahaifiyar Abbas. Za su taho da shi da abokinsa Sadiq, na ce to bari in biyo su mu zo tare saboda kusancewar shi ma yana da gata. Kuma na yi murna da wannan abin da zai faru insha Allah. Allah ya nuna mana za mu je mu yi shirye-shirye za mu dawo.
Alhamdulillah. Kaga al'amari ya kammalu kenan. Dama na farko ana son yardan ma'aurata, sannan na biyu kuma ana son shaidu. Ko yanzu mu mun iya zama shaidu. Inda a ce ma an zo da sadaki ko a yanzu aka ɗaura aure ya yiwu. To amma me saboda akwai wani abu da za a ce a taro jama'a don su san wance da wane sun zama mata da miji. To saboda haka mun gode mu ma kamar yadda kuka zo lafiya, Allah ya maida ku gida lafiya. Allah ya sa ku koma ku sami iyalanku lafiya.
Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Baba, Allah ya ƙara girma, mun gode.
Amin. To yanzu sai kai munna, kaga ina cikin son jikatawa amma yanzu ka zo ka buge ni. Yanzu sai kai munna, in Allah ya so ya yarda da kai yanzu kai ne ango.
Gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana da farin ciki. Shi yasa na tara ku na maku nasiha ku samu zaman lafiya a gidan nan. Babba ya riƙe girmansa, ƙaramin ya yi biyayya. Don haka kowa ya play role ɗinsa. Zuhura, ina da magana. Maryam.
In Allah ya yarda za mu zauna lafiya kuma za mu haɗa kai. Sannan kuma za mu kare mutuncinka.
To masha Allah, yanzu sai ke Zuhura, ya kamata dai ko da ɗan kaɗan ne ki tofa albarkacin bakin ki. To shikenan, sai magana raba kwana, sai ku zauna ku yi shawara, ku yanke duk abin da kuka ga ya dace sai ku sanar da ni.
Ai ita ce babba, duk hukuncin da ta yanke na amince.
To Zura, ta baki wuka ta baki nama.
Da wa zan raba kwana? Da wannan? To ai ina so in gaya maka Abbas. Ni har yanzu ni kaɗai ce matarka a cikin gidan nan. Don haka ba zan iya raba kwana da wannan dadaran da ka kawo ta cikin gidan nan ba, wa a matsayin matarka ta sunna ba. Aikin banza, aikin wofi. Ke kuma ina so ki sani, ko kin ki ko kin so, wallahi dole ki kin bar min gidana. Mucijiya wacce ba ta ramin kanta sai an gina ta samu ta shiga. Munafuka, aikin banza kawai.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi.
Maryam, dan Allah.
Dakata. Yau ranar farin ciki ne ba na bakin ciki ba. Don haka ka rabu da ita. Mijina, Allah Ubangiji ya kai mun kai lafiya ya dawo da kai lafiya. Ina roƙon Allah ya raba ka da duk wani sharri da zai cutar da kai.
Amin ya Allah mai soja. Na miki alƙawari ba zan ma kowace mace murmushi ba a waje sai har in na dawo gida na same ki. Murmushi na naki ne ke kaɗai. Na tafi, ki kula mai da kanki, bana son kuda ko sauro ya taɓa min cikinki.
Wow mijina, godiya nake.
Amma kamila ce Ta wasu ke jiyowa. Macen soja ta san biyayya ga mijinta, baya kokawa. Duk soja mai ilimi ne, da yawansu duk malamai ne. Duk soja mai ƙoƙari.
Aikin banza, aikin wofi. Duk makircin mace a cikin gidan nan, yadda kika zo kika same ni a cikin gidana, kuma haka zaki fita ki bar min gidana, ko kiki ko
Macen soja ma haka nan ne, tunda wasu ma sun yi gwadawa.
Kai? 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 Wani an koma suke yi? Munafukan banza, munafukan wofi?
Salamu alaikum.
Me ya kaki ɗaki na?
Ina kwana, yaya?
Hey, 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 hey! Don't yaya me. Ni ba yaya ki bace. I will never be. Yanzu wani munafurci ne ya kawo ki ɗaki na?
Gani na yi har yanzu baki fito ba ne. Gashi muna jiran ki a dining mu yi breakfast.
Abinci? Wane ne zai ci tarkacen abincinki? Ko kuma an ce miki ni mai yunwaciya ce da zan ci abincinki? For your information, this should be the last warning. Kada na ƙara ganin wannan ƙafafuwan naki a cikin ɗakina. Get out, get out, fita daga ɗakina. Fita mana!
Allah ya baki.
Ko da yake ma, ko na nawa ne ma, maye yayi amarya. Ya cinye kayansa, ya lashe kwano. Kina ji kina gani, wannan gidana ne. Wallahi sai kin tafi kin bar min gidana in Allah ya yarda.
Ina Maryam take?
Na ga nan falo ne, ba ɗakin Maryam ba ne ba. Ko kuma ka bani ajiyar ta ne. Don kuma ka bani ajiyar ta, tana cikin jakata, sai ka buɗe ka ɗauka.
Dole kenan kina da matsala. Allah ya shirye ki.
Me ma'anar haka? Kin zo kin taka ni kuma kin kashe mun TV.
A kan me za ki kunna mana TV ki dame mu da hayaniya da kiɗe-kiɗe da surutai-surutai kala-kala? A kan me? Ko an ce miki nan ma barikin ne?
Malama, kada ki gan ina rabuwa da ke ki ɗauke shi cewa tsoron ki nake ji. Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne kawai, kuma ina girmama ki. Amma wallahi wallahi idan na ce zan yi tashin hankali da ke, ba za ki ji da sauƙi ba, don haka kar ki kai ni bango.
To, babu shakka. Na Legas. Ina so ki sani. Ba soja ba, in ma bakin bindiga ce ke, baki isa ki tsoron ki ba wallahi. Kamar yadda kika zo kika same ni a gidana da mijina, haka kuma saki fita ki banni da mijina.
Ƙarya kike, baki isa ki kore ni daga gidan nan ba. Dan zaman mijina nake a nan, ba zaman ki ba.
Ai ku dole kin bar min gidana. Ko kin kin bar min gidana.
Me haka? Me yake damun ku?
Aikin banza, aikin wofi, gayyar tsaye arna a idi ko ba su yi sallah ba sa ɗau hoto.
Ki kuma shi ke zama haka? Kike biya ma wannan mahaukaciyan?
Ka yi haƙuri, ita ta fara.
Ba na son ji komai daga gare ki.
In kai fushi mijina ya sanyo da raina. Kai ne farin ciki na mai sani dariya kullum. In kai fushi mijina ya sanyo da raina. Eh, kai ne farin ciki na, na mai yayi damuwa. A gare ni baka da tamka, ka sanyin idanuwa. An kai fushi mijina, na zan shiga damuwa. Farin ciki a gona, ni da kai ba rabewa. Rayuwa na miƙa ma, na baka adana ta. A zuciya ina jin ka, ka bani dukkanin gata. Ka riƙe duk amanata, bisa gaskiya da ƙaunata. Juyo ka kalli fuskata, ko zan ji sanyi a raina. Wayyo fushinka na jigata ni, na sa jiki na kakkarwa. Bacci yakan ƙaurace mun a dare ina yawan cewa. Kai ne cikin zuciyata, falfal miji na ɗan baiwa. Dariyar ka na faranta mun har ma in daina yin kuka. In kai fushi mijina ya sanyo da raina. Dan adam ya ma laifi, ka tuna da duk ɗabi'un shi. Masu kyan za ka duba, ka gane duk halaccin shi. Ƙaunar ka rayuwa ta ce, rashin ka zan rashin numfashi. Mijina na tuba don Allah, ka duba duk kalamaina. Yawa mijina na gode, duk kuskure na zan gyara. Zan ƙara kare dokokinka, gidanka babu nuna gadara. Samun ka dawwamar haske ne, a ko'ina ka ji jagora. Kai murmushi kaɗan taka mun in gane kaya fa laifina. In kai fushi mijina ya sanyo da raina.
Dakata Abbas, me haka? Eh? Wani irin cin fuska ne wannan? Me kake nufi? Da bari na aka a cikin gida ni ba aka sauke na office ba? Ko me haka? Ni ce uwar gida, ni ya kamata in shiga gaban mota ba ke ba. Dan haka, what's wrong with you? Are you mad?
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.
Wani gani ake yi gare ki, wasu kuma suke jinjinawa. Macen soja ma dai mace ce, raunin tana nan daɗawa. Sai dai amma kamila ce, tsoronta wasu ke jiyowa. Macen soja ta san biyayya ga mijinta baya kokawa. Duk soja mai ilimi ne, da yawansu duk malamai ne. Duk soja mai ƙoƙari ne, tunda shi baya gazawa. Aikin shi kare mutane da dukiyarsu da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam mama, ina wuni? Yawwa, ga kujerar ki zauna.
Sun yi gwadawa.
Sannu, ina wuni?
Lafiya. Sannu.
Sai dai ni ban gane ki ba.
Eh, ni ce mahaifiyar abokiyar zama.
Ina wuni mama?
Lafiya, ina gajiya.
Lafiya kalau.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Yawwa.
Ai tun ranar biki baki zo ba, kuma ita kuma bata kai ni gidanki ba.
Kin san ba ta da lokaci saboda gurin aiki. Amma wata rana za ta iya kawo ki ko?
Insha Allah. Ba bari in je in ɗauko miki ruwa.
Shi kenan, ba da. Har yanzu abokiyar zaman ki bata dawo ba ne?
Wallahi ina gan tana hanya. Amma yanzu za ta shigo.
Allah ya dawo da ita lafiya.
Oyoyo, oyoyo.
Yaya?
Kira ni a waya ba? Sannu da zuwa yaya.
Wai ke wace ce yayi wai? Na ce miki ki daina kira da wannan sunan. Ha ko ina zaman lafiya na da mijina, kin zo kin karle min miji, kin raba da farin ciki na, kin zo kina wani biyayya banza da na wofi. Yanzu ma me ya mai kai ki mai kusa da mahaifiyata? Ko mahaifiyarki ce? Dan Allah mata shi. Ba tana da kare mai ta gani zance ma mai daɗi. Ma ya kan mai kwanciya ɗaukar rai. Kuma ya kin tashi.
Yanzu tarbiyyar da ke nan na baki? Abin da ake faɗa a kanki da gaske ne? Zuhura, abin da ake faɗa a kanki da gaske ne? An ce mijinki baya dama ya huta cikin gidan shi. Ke kin iba kafan ki kin tafi aiki kin dawo. Yanzu yarinyar nan mai hankali ga ta ta karɓe ni hannu biyu. Ta bani ruwan sha. Inda ba ta cikin gidan nan ba zai bani ruwan sha. Eh? Sannan kin dawo yanzu kin zo kin sa yarinyar mutane a gaba? Mijinki ko ta yi ko da yaushe yana kuka da ke? Ya kamata ki canja wannan halin. In ba haka ba, wallahi tallahi duniya ba za ta yi.
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba. Wani gani ake yi gare ki, wasu kuma suke jinjinawa.
An ce mijinki baya dama ya huta cikin gidan shi. Ke kin iba kafan ki kin tafi aiki kin dawo. Yanzu yarinyar nan mai hankali ga ta ta karɓe ni hannu biyu. Ta bani ruwan sha. Inda ba ta cikin gidan nan ba zai bani ruwan sha. Eh? Sannan kin dawo yanzu kin zo kin sa yarinyar mutane a gaba? Mijinki ko ta yi ko da yaushe yana kuka da ke? Ya kamata ki canja wannan halin. In ba haka ba, wallahi tallahi duniya ba za ta yi.
Malamai ne duk su.
Duk abin da ka gani sai kayi magana mita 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 mita. Haba dan Allah, ni gaskiya na fara gajiya da wannan mitan naka wallahi.
Ba mita nake maki ba, gaskiya nake faɗa maki. Kuma wallahi ya kamata ki gyara wannan halin naki.
In kuma baki gyara ba, wallahi wata ran sai kin nadama.
Soja ma haka nan ne, tunda wasu ma sun yi gwadawa.
Lafiya na ganki har yanzu baki bacci ba?
Wallahi ina ta tunani ne abubuwan da suka faru ne a baya. Na tafka laifuka da yawa. Na san cewa wallahi ban kyauta maka ba. Amma a yanzu Abbas, na yi nadama. Kuma don Allah ina neman afuwa a gare ka. Don Allah ka yafe min laifukan da na yi maka.
Are you sure? Are you sure abin da ke faɗa gaskiya ne?
Wallahi mai gida, duk abin da ka ji na faɗa maka daga ƙarƙashin zuciyata yake, ai da gaske nake maka. Please, don Allah mai gida, ka yafe min.
A to masha Allah, alhamdulillah. Dama haka ake so. Tunda kin fahimci kuskure ki kuma kin gyara, to ni na yafe.
Na gode Abbas. Kuma in Allah ya da na maka alƙawari, za ka same ni mai faranta maka rai a cikin gidan nan. Duk abin da zai faranta maka rai, Abbas, in Allah ya yarda shi zan yi insha Allah. Kuma don Allah Abbas, ina neman afuwa amaryarka. Ina so in nemi gafararta, amma wallahi ba zan iya tunkararta ba. Don Allah ka nema min afuwa a wajenta. Ta yafe min laifukan da na yi mata don Allah.
A karki damu. Dai magana Maryam ce. Barin bata da matsala. Daman ke ce kika bi ka daga hankalinki akan Maryam. Kuma Allah da na miki alƙawari gobe da safe da Allah ya kai mu, dan same ta kuma zan mata magana, kuma na san barin za ta yafe min. Yanzu babban damuwa na shine ki kwanta ki bacci.
To shi kenan. Na gode.
Bari in duba ko tana ɗaki ko?
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba. Wani gani ake yi gare ki, wasu kuma suke jinjinawa. Macen soja ma dai mace ce, raunin tana nan daɗawa. Sai dai amma kamila ce, tsoronta wasu ke.
Salamu alaikum.
Macen soja ta san biyayya ga mijinta baya.
Maryam, zauna mana, ina so na zo da Zura, ina so mu ɗan wani magana da ke ko?
Dakata, ka bar ni da ita kawai.
Aisha, ba wani matsala?
Maryam, na san cewa na miki abubuwa sosai kala-kala, wanda ni da kaina na san cewa ban kyauta miki ba. Amma don Allah ina neman afuwanki. Yi haƙuri, komai ya wuce tsakanina da ke. Mu haɗa kanmu tamkar aminan juna.
Dakata! Aminan juna kuma Allah ya sauwake. Zura, sai dai mu zama tamkar 'yan uwan juna.
Da gaske kike don Allah Maryam?
Rayuwar macen soja gidan mijinta alkhairi ne, an gwada ta sau tari. Macen soja ba illa ba.